Allura cikin ruwa.
A tambayar da muke da ita shi ne, algafta malam, menene halaccin cin dukiyar da muka tsinta a cikin daji?
Alhaji, wannan ai abu ne mai sauƙi. Ita dukiyar da aka tsinta ko a daji ko a birni, hakkin mai ita ne. Dole ne a yi cigiya don a ga mai ita. Idan kuma ba a sami mai wannan dukiyar ba, sai a baiwa hukuma. Idan kuma ba a baiwa hukuma ba, sai a wa mai ita sadaka, Allah ya kai masa ladan.
Ka ji abin da nake gaya maka ko?
What? Security. Security faɗe ba wasu ake ka gansu suna bacci. Ba ban yadda da wannan tsarin ba gaskiya.
Zakari.
Ba wani security ya jiya.
Zakari.
Ba.
Zakari.
Ba wani Zakari.
Inna lillahi wa inna.
Wannan faɗin banzan yaro.
Ta ci gaba da zubar da cikin kenan ko? Ko yaya? Wace irin magana ce wannan? Kina faɗa mata wata ci gaba da abin da take yi. Watan ko na ya faɗan zan yi na gama ko?
Hisham, ba fa wani mugun abu in ke gaya mun ba. Kar ka yanke hukunci cikin fushi akan abin da baka sani ba.
Ƙarya ce duk maganar da ake faɗa min domin ba ta kariya. Kuma yau zaman ki ya ƙare a gidan nan.
A'a, a'a. Baba Alhaji ne fa ya haɗo mu da ita saboda ta zo gidan aure na ta dinga taya ni aiki, kuma dangin su ce. Wallahi idan ka ce zaka kore ta, ran Baba Alhaji zai ɓaci.
Ina ganin mutunci ki, inniya. Ya kamata ki ma ki mutunta shekarunki. Ki fitar daga sabgar aure na. Idan kuma ba haka ba, zan fitar da ke ta yadda ba za ki ji daɗi ba. Ko da ran Baba Alhaji zai ɓaci.
Iniya, ki haƙuri.
Ke da Allah rabu da shi, rashin mutuncin ɗa namiji kuma tun kafin a san haife shi na saba da shi. Kina gani na nan mun yi uwa kuturu kaka mai ya da ɗa namiji har dan ba mun yi. To sai me kuma don wannan magana tashi?
Kuma sai muka ji abin alkhairi na yi matu.
Wallahi ko.
Allah sarki.
A aikin yi ƙoƙari, Allah ya bada sa'a.
Amin ya Allah.
Ai za mu zo taro. Arziki ya samu, tsiya za ta ji kunya.
Amma ya kamata da mata a ce tare za mu tsatsara abubuwan nan, ba wai ki zo ki faɗa mana ba. Tunda kin ga Maina ai kanin miji ne, kuma sannan ɗa ne shi ai.
Ai shi ne ma na zo in gaya muku. Har da ankon da za a saka. Ya ma biya kuɗin da komai, yau da daddare za a kawo insha Allah.
A yanzu zan kira ƙaninku, yayanku, mai gidanku, abokin sana'arku, inda zan yi tattakin kira Alhaji Maina tare da mai ɗakinsa, amaryarsa.
Ranar murna, rai bai kuna, ke zan nuna ta hoguna. Yanayi mata farin ciki na zai yo dawowa. In kin dawo daure ki zauna karki komawa. Sannan Na'ima, Na'ima tulali marhaba, an gaida Na'ima, Na'ima.
Inda za a miƙa ga babban yaya, zai miƙa almakashi. Rahman Rahim. Alhamdulillah, masha Allah. Ai babban tafi saboda nuna farin ciki. Ga su nan kuna gani, to inda za su je kuma.
Ba wannan, ba wannan da wannan. Thank you, sauri ga na kenan. To sai mu maso ko? Yau ba ta ita ma wannan. Ina zuwa. Awo ba gashi.
Uban can me nake gani haka? Uban waye ce ka fara ba waɗannan abinci, ka fara ba su abinci, waye ce?
Ajiya na mace to ta same ni anan ta ce idan aka zo gurin bikin masu anko su zan fara baiwa abinci. Ni ba laifi na bai dan ni kin ga ban ma san ki ba.
Arzikin namu, kuɗin na ɗan uwana ya so abincin ya kawo a ci, ba fara ba yayuna ba da iyayena, sai ku banzaye. Banzaye.
Ke karki ƙara ce mana banzaye.
Mu ba banzaye ba ne, dan daga ganin alkaki kin san daga zaki ya fito.
An gaya muku banzaye, wawaye, matalauta, wata da arzikin kuma kuna cin abinci ana bawo kamar almajirai.
Ba baiwa Allah da girman ki ke ma mutane banzaye.
Na ce tsalle ne aka shimfiɗa ƙasa don girma, don ubanki, don malafar ubanki.
Haba an taba hijja, me haka? Wannan fa matar mahaifina
ce. Me na gaya mata don ubanta, don malafar ubanta, duk abin da za a yi sai a yi.
Matar fa mahaifina ce, ba ta da bambanci da mahaifiyata. In kika ƙara zagin ta, ke ma zan zage.
Allah ko? To na ce ubanki don uban ubanki, na ce ubanki.
Ai uba bai fi uba ba, ke ma ubanki.
Allura cikin ruwa.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo, muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.